إن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
نعم. نعم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمو تفسير القرآن من جرما أتشكين سورة الأعراف. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 49. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana game da yadda za ta kasance tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna, da kuma yadda za ta kasance tsakanin mutanen da suke la'arafi tsakaninsu da 'yan aljanna da kuma tsakaninsu da 'yan wuta. Duka waɗannan wa'azi ne, jan hankali ne, nusarwa ne, kuma izina ne. Allah ya mana waɗannan bayanai ne domin kowa ya ɗauki tafarki. Wadda zai halaka ya halaka bisa ilimi, wadda zai shiryu ya yi rayuwa rayuwa ta har abada, to ya zaɓi wannan rayuwar a bisa ilimi. Allah ya yanke hanzari ma kowane ɗaya daga cikinmu ta hanyar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan shirya mai albarka. ‘Yan A'araf sun yi kirari da yabo da kuma taya murna ma 'yan aljanna kan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Idan aka juyar da su zuwa wajen 'yan wuta, sai su kushe al'amarinsu, suna ce musu: a ha'ula'in ladina a ƙasamtum la yanaluhumullahu bi rahama. Ina waɗannan 'yan aljanna kenan, su ne kuke rantsewa da Allah, Allah ba zai riske su da rahamarsa ba. Kuka ce abinda suke yi ba daidai ba ne, maganan addini ƙarya ne, ko maganan imani ko musulunci ƙarya ne. Kuka ce kuma duk wanda ya tafi akan wannan matafiya ba zai samu rahamar Allah ba. To ina gashi nan sun dace da rahamar Allah. To su ma sai a umarce su a ce ku wuce ku shiga aljanna, ba tsoro kuma babu bakin ciki.
Idan mutum ya dace da rahamar Allah, to babu wani abu da zai tuna ya rasa a rayuwar duniya kuma ya yi bakin ciki sanadiyar rasa wannan abu. Duk abin da ya tafi ya bari, udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Allah zai ce ku shiga aljanna, ba tsoro, ba wata masifa, ba wani abin fargaba da za ku taras, kuma ba za ku yi bakin ciki kan duk abin da kuka rasa. Duk abin da mutum ya tara, duk abin da mutum ya bari, in ya dace da rahamar Allah, rabuwa da wannan abun ba zai bakanta mishi rai ba, domin zai ga ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin da bayi misaltuwa na abin da ya rasa ne da abin da aka mai mishi gurbi. Allah ya sa mu 'yan aljanna ne. Allah ya sa mu 'yan aljanna ne. Allah ya sa wuta ba ta da rabo akan mu ranar alkiyama. To yau za mu tashi a farkon aya ta 50. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Allah ya ce: ونادى أصحاب النار، ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة. Allah ya ce ma'abuta wuta, ma'ana 'yan wuta, Allah ya ce za su kirayi 'yan aljanna. An afidu alaina min alma'i, da su ce ku ɗan kwalalo mana, ku san mana, ku zubo mana wani abu na ruwa da za mu sha a cikin wuta. Aw mimma razaqakumullahu, ko kuma daga cikin abin da Allah ya azurta ku na abincin gidan aljanna. Ba an shiga nadamar ba kenan? Duk abin da ake jiye wa bawa, duk abin da ake jiye wa bawa, irin waɗannan abubuwan ne. Duk abin da ake jiye wa bawa, duk abin da ake wa'azi wa bawa da shi a rayuwa, abun da ake jiye mishi faruwar irin waɗannan abubuwan, kuma waɗannan abubuwan da gaske za su faru. Da gaske za su faru. Akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna. 'Yan wuta suna cikin masifa, 'yan aljanna suna cikin ni'ima. 'Yan wuta za su nemi alfarma a wajen 'yan aljanna su san musu ruwan da za su sha. Za ku ji martanin da 'yan aljanna za su musu. Allah ya ce, ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة. 'Yan wuta za su kirayi 'yan aljanna suna daga cikin wuta, 'yan aljanna suna daga cikin aljanna. An afidu alaina min alma'i, cewa ku san mana ruwa da za mu sha, aw mimma razaqakumullahu, ko wani abu da Allah ya azurta ku da shi na abincin gidan aljanna. Ƙalu, sai 'yan aljanna su ce musu, inna Allaha harramahuma alal kafirin. Da su ce musu, ai Allah ya haramta abinci da abin shan gidan aljanna ma kafirai. Allah ya haramta. Babu ɗan wuta da zai ɗanɗani wani abu na gidan aljanna, ruwa ne, abinci ne, ko wata ni'ima ne daga cikin waɗannan ni'imomi na gidan aljanna. Ƙala za su ce musu, ƙalu za su ce musu, inna Allaha harramahuma alal kafirin. Allah ya haramta waɗannan abinci da abin sha na gidan aljanna ma waɗanda suka kafirce ma Allah. Kaga ta inda aka faro ta ko? Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a farko-farkon wannan sura, Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi.
زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Wai me yake faruwa ne?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Kul, ka ce musu, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq. Allah ya ce ka tambaye su, Wa ya haramta bayan faɗe-faɗe da kafirai suka yi na haramta waɗansu abubuwa da Allah ya halatta wa bayinsa? Allah ya ce ka tambaye su, Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wa ya haramta kayan ado da kwalliya da Allah ya samar ma bayinsa su yi amfani da shi, wa tayyibati minar rizqi, da kuma daɗaɗan abun da za a ci a sha na arzikin rayuwar duniya. Allah ya ce ka tambaye su wa ya haramta. Allah bai haramta wa kowa ba. Allah ya ba wa muminai dama su yi rayuwa, su ci, su sha daga arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta musu. Allah ya ce to ka tambaye su, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq, wa ya haramta kayan ado da kwalliya da kuma abinci daɗaɗa wadda Allah ya azurta bayinsa da shi a nan rayuwar duniya. Qul, Allah ya ce ka gaya musu, lillazina amanu fil hayatid duniya, to waɗannan ababa da kuke gani Allah ya samar da su ne don waɗanda suka yi imani a nan rayuwar duniya. Duk abin da kaga Allah ya bayar, abin da za a ci, abin da za a sha, abin da za a yi walwala, Allah ya ba da wannan abin ne don waɗanda suka yi imani. Domin duk abin da kaga kana ci, Allah ya azurta ka da abinci ne don ka ci ka samu ƙarfin gwiwan tsayuwa ka bauta mishi. Allah ya tufatar da ku ne, ya muku ni'imomi ne daga cikin ni'imominsa, domin waɗannan ni'imomi su zama ƙwarin gwiwa gare ku wajen tsayuwa ku bauta ma Allah. Allah ya ce ka gaya musu, qul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya, duka na waɗanda suka yi imani ne a nan rayuwar duniya. Sai ya ce to tunda a duniya an haɗu da kafirai da musulmai waɗanda suka yi imani, da mai ɗa'a da wadda bayi ɗa'a, khalisatan yawmal qiyama. Allah ya ce ku kwantar da hankalinku masu imani, za ku yi amfani da kayanku ku kaɗanku a ranar alkiyama. Ba mai sa muku hannu a ciki. Jama'a mun fahimta? Qul hiya lil ladhina amanu fil hayatid dunya, a rayuwar duniya duka waɗannan ni'imomi Allah ya samar da su ne don waɗanda suka yi imani su samu ƙarfin gwiwan tsayuwa su bauta ma Allah. Amma tun da an yi taron dangi akan waɗannan ni'imomin a rayuwar duniya, khalisatan yawmal qiyama, Allah ce za ku amfani kayan ku keɓe ku kaɗanku a ranar alkiyama. To yanzu wani wanda ya kafirce ma Allah zai samu a lahira? To shine sai su ce musu ai Allah ya haramta duk wata ni'ima na abinci, abin sha ga waɗanda suka kafirce ma Allah a rayuwar duniya. Mun fahimta? Su ma da irin nasu 'yan wuta. Allah ya tsare mu. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa qulil haqqu min rabbikum.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها فإن يستغيثوا يغاثوا بماء
Kalmuhli.
فإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يغشى الوجوه.
Sake. Wa in yastagisu yugasu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh.
بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, kace ga dai gaskiya daga Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama yayi imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya kafirce. Gaskiya dai Allah ya ce ga tanan gaskiya, wanda ya ga dama yayi imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Qul kullun ya'malu ala shakilati. Idan ka ga saboda tsaban kafirce ma Allah sallah zaka daina, Allah ya ce ka je ka yi. Idan tsaban fitsara Kaga bayan gari zaka koma da zama, ka je ka zauna. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Lokacin da kake kwana a bayan gari, waɗansu kuma suna kwana a masallaci suna haddan Ƙur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ya ce kowa ya ɗauki layin da ya mishi. Wa qulil haqqu min rabbikum, Allah ya ce ka ce musu ga gaskiya daga Ubangijinku, faman sha'a falyu'min, wadda ya ga dama yayi imani, wa man sha'a falyakfur, wadda ya ga dama ya kafirce. Inna a'tadna lizalimina naran, Allah ya ce mu dai mun yi tattalin wata wuta ta masifa ga kafirai. Ahata bihim sura, katangarta Allah ya ce ya kewaye su, ba ta inda mutum zai bar wannan wajen. Ahata bihim suradiqwa. Wa in yastaghithu, Allah ya ce idan waɗannan 'yan wutan sun nemi agaji daga halin da suke ciki, sun nemi ɗauki na abin da za su ci ko abin da za su sha, yugathu bima'in, Allah ya ce sai a kawo musu ɗauki da gudumawa da wani ruwa kalmuhuli, Allah ya ce kamar narkakkiyar dalma, kamar narkakken mai, yashwil wuju, wadda yake soye fiskan wadda zai sha shi. Daga inda ɗan wuta ya ɗauki ruwan zai sha, kafin ya kurɓi ruwan, zafin ruwan ya gasa ya soye fiskarsa baki ɗaya. Allah ya ce wa in yastagisu, idan sun nemi gudumawa da agaji, yugathu bima'in, sai a kawo musu ɗauki agaji da wani ruwa kalmuhuli, kamar narkakkiyar dalma, yashwil wuju, wadda yake soye fiskar mai shansa. Bi'isa sharabu, Allah ya ce tir da wannan abun shan. Wasa'at murtafaqa, Allah ya ce wajen zama yayi muni, inda za a je a zauna a huta a shakata, Allah ya ce ya munana. Mutum ya gama wannan rayuwar a ce kuma makomarsa wuta, Allah ya ce makoma ta yi muni. To idan sun nemi ruwa a wajen 'yan aljanna ko wani abinci daga abincin gidan aljanna, in aljanna za su ce musu Allah ya haramta shi ma wadda suka kafirce ma Allah. To lokacin da suka nemi gudumawa da ɗauki saboda tsananin kishi da buƙata da suke ciki, Allah ce sai a kawo musu wannan ruwa a bas. Idan sun sha shi, a suratu Muhammad alaihi salatu wassalam, Allah ya ce masalul jannati allati wu'ida almuttaqun.
الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
Na'am.
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم.
Na'am.
كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allah ya ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljannar nan da aka alkawarta wa muminai masu tsoron Allah waɗanda suka kiyaye dokokin Allah. Amin. Shi yasa kaga bin Allah haƙuri ne. Shi wadda bai bin Allah, wadda ya kangare ya fanɗare, shi gani yake kamar ɗabi'arsa da sauran mutane daban ne. A'a, duk abin da kake yi kaga wani baya yi, haƙuri ne kawai. Duk abin da kake ji kowa yana ji. Duk abin da kike ji su ma sauran matan suna ji. Idan mutum ya yi haƙuri sai ya riski wannan sakamakon. Shi yasa in aljanna daga cikin abin da mala'iku ke gaya musu ga sakamakon aljanna ce bima sabbartum, saboda haƙurin da kuka yi. Amin. Matsalul jannati allati wu'ida almuttaqun, Allah ya ce misalin gidan aljanna wadda aka alkawarta ta wa masu tsoron Allah.
Masu bin dokokin Allah, fiha anharun min ma'in ghairi asini. Allah ce akwai kogi-kogi, koguna, ƙoramai na ruwa ghairi asinin, wadda bai jirkita ba, bai gurɓata ba. Wa anharun min khamrin wa anharun min labanin lam yatagayyar ta'amuhu, da kuma kogi-kogi na madara, Allah ce da ɗanɗanansa bai canza ba. Domin idan an ce kogi, ai kwakwalwarka za ta kawo kamar a hargitse yake. Allah ya ce a'a, yana nan lafiyansa kalau. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Allah ya ce da kuma kogi-kogi na giya mai daɗi ga masu shanta. Shi yasa Malam Shankiti ya ce ko baka taɓa shan giya ba, ka yarda ba ta da daɗi. Don na aljanna Allah ya ce tana da daɗi in za a sha. Ya ce to ta duniya ba zai yiwu ta yi daɗi in za a sha ba. Wa anharun min kamrin ladzatin lisharibin, da kogi-kogi, ƙoramai na giya, Allah ya ce mai daɗin sha ga mashayanta. Wa anharun min asalin musaffa, Allah ce da kuma kogi-kogi, ƙoramai na zuma tacecciya. Walahum fiha min kulli samarati, Allah ya ce kuma suna da kowane ɗan ice, kowane ɗan ice, min kulli samarati. Ai ka nemi taimakon Allah kawai ka ji makanka, wallahi sai ka shiga aljanna. Min kulli samarati, min kulli samarati, kowane ɗan ice, duk abin da ake buƙata Allah ce akwai shi a ciki. Wa magfiratun min rabbihim, ga gafarar Ubangiji. Allah ce kaman huwa khalidun fin nar. Allah ce yanzu wanda ya samu wannan rabon ya yi daidai da wanda zai dawwama a wuta. Wasu kuma an hamiman, kuma ana shayar da su tafashashen ruwa, faqatta'a am'a'ahum, haka ne ko? Kuma yana tsitsinka kayan cikinsu. Duk wanda aka bashi abin shan ya sha, sai ya yi daga-daga da kayan cikinsa. To idan ɗan wuta ya nemi agaji game da abin da yake buƙata na abin da zai sha ko ya ci, to sai a kawo mishi wannan ruwa, sai a kawo mishi wannan ruwa. Amma 'yan aljanna za su gaya musu Allah ya haramta waɗannan abincin aljanna ma waɗanda suka kafirce ma Allah, ma waɗanda suka juya baya ma Allah. E ɓangaren abinci kuma akwai zakkum. E wata bishiya ce, ita a jahannama take tsirowa. Ita itaciyar bayan ta tsiro sai da Allah ya tsine mata albarka. E a zalika khairun nuzulan am shajaratu zakum?
أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Fa innakum la'akiluna minha.
إنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Thumma inna lakum alaiha lashauban min hamim.
إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Thumma inna marji'ahum la ila al-jahim.
إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Bayan Allah ya yi bayanin 'yan aljanna da ni'imomin da za su samu a gidan aljanna a suratul Saffat, sai ya ce a zalika khairun nuzulan am shajaratu zakum. Allah ya ce yanzu wannan liyafar ita ce mafi alkhairi ko kuma a je a ba wa mutum itaciyar zakum ya ci? Inna ja'alnaha fitnatan lizzalimin. Allah ya ce itaciyar zakum mun sanya ta ta zan fitina ga azzalumai. Ba abin da zai addabe su ya ɗaga musu hankali ya mamaye su, Allah ce irin itaciyar zakum. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Allah ya ce wata itaciya ce da take tsurowa daga asalin ƙasan jahannama.
Kai, duk bala'in jahannama bishiyar takan tsiro ta yi 'ya'ya. Ita ce wa shajaratul mal'unatu fil Qur'an. Allah ya tsine mata albarka. Aka ce wannan abincin mutum ne. Abinda zaka dinga dubawa ke idan babu lissafi, shine ma'anan hisabi. Sayyidina Umar ya ce hasibu anfusakum, ku yi wa kanku hisabi. Wato ka lura duk abin da zaka jewa na rayuwar duniya ko na sabon Allah, duk daɗinsa ka haɗa shi da irin wannan fitina. In kai mai hankali ne, zaka ma kanka faɗa. Waɗannan abubuwa da gaske ne, ba maganan wasa ba ne. Da gaske ne za su faru, da gaske ne za su faru. Haɗawa da ka yi, ka ga yanzu a kan abu kaza ya kamata ka tari kasadar kaza. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Allah ya ce wannan bishiyan tana fitowa ne daga tsakiyar jahim. Al'uha, ‘ya'yanta, ka annahu ru'usu shayatin. Allah ce kamar kan shedanu yake. Kaga ai ba sauƙi. Allah ya ce fa innahum la'akiluna minha fa mali'una minha albutun. Allah ya ce ‘yan wuta za su ci wannan itaciyan su cika cikinsu da ita. Thumma inna lahum alayha lashauban min hamim. Sannan suna da wani surki, wani haɗi kala-kala na ruwa irin na wuta da za a haɗa musu tafashashe a ba su su sha idan sun ci wannan itaciyar. Amin. Fa innahum la'akiluna minha famali'una minha albutun. Da su ci wannan itaciyan, Allah ya ce su cika cikin su da wannan itaciyan. Thumma inna lahum alaiha lashauban min hamim. Sannan akwai wani surki kala kala da aka hada, Allah ya ce na tafashashen abin sha wanda za a ba su sha. Thumma inna marji'ahum la ila aljahim. Allah ya ce sannan in sun ci sun sha a mai da su kasan wuta. Jama'a mun fahimta? To da su nemi wannan alfarma a wajen 'yan aljanna, su san musu ruwa, an afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah, ku san mana wani abu, ku zubo mana ruwa mu sha. Aw mimma razaqakumullah, ko daga abin da Allah ya azurta ku da shi na abincin gidan aljanna. Qalu, da su ce inna Allah harramahuma alal kafirin. Allah ya haramta waɗannan abinci da abin sha ma waɗanda suka kafirce ma Allah. Sai Allah ya ce
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Waɗannan waɗanda suka kafirce ma Allah, Allah ya ce allazina takadu dinahum lahawan wa la'iban, su ne wanda suka riƙe addinin su shagala da wasa. Ba su ɗauki addini ya taka kara ya karya ba. Ka ɗauki addini, Malam Muhammad, shine lamba ɗaya. Addini na gaba da abin da zaka ci, addini na gaba da abin da zaka sha, addini na gaba da numfashi da zaka sheka a rayuwarka. Addinin ka zan shine lamba ɗaya, domin da shi za ka samu rayuwa ta har abada a gidan aljanna. Ya zama shi ne abu na farko. Allah ya ce to allazina takadu dinakum lahawan wal iban, su sun riki rayuwa addinin su a rayuwar duniya shiririta, sun riƙe shi abin wasa. Wa garrat humul hayatud duniya, rayuwar duniya sai ta ruɗe su. Domin dama target din, malam, daga inda ka fara wasa da addini ko ka ɗauki addini ba da gaske ba, kai ba serious kake addini ba, to duniya ta nan za ta ɗauki kafanka. A nan take. Duk inda ka ji wasa da addini, za ka ji Allah yana maganan a nan duniya ta ɗauki kafan mutum. Jama'a mun fahimta? Kar ka yi wasa da addininka. Yawwa. Kar ka yi wasa da addininka. Kar ka yi wasa da addininka. Kar ka yi wasa da addininka. Kar ka yi wasa da addini. Ka riƙe addini da kyau. Fastamsik Billadhi uhiya ilayka.
بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika.
ذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah ya ce fastamsik billadhi uhiya ilayka, kayi riko gam. Allah ce da abin da muka maka wahayi, kayi riko gagam. Allah ce da abin da muka maka wahayinsa, Alqur'ani da sunna. Innaka ala siratin mustaqim. Allah ce kana kan hanya madaidaiciya. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, ai sharafun laka wa liqaumika, shine kimar ka, shine kimar al'ummar. Sawfa tus'alun, da sannu kuma za a tambaye ku akan addini. Kai riko da addinin ka. Allah ya ce allazina takadu dinahum lahwan wa iban, su ne suka riƙe addinin su wasa da shaga, wa garratumul hayatu, rayuwar duniya ta ruɗe su. Allah sai ya ce fa yawma nansahum, to a yau alkiyama Allah ya ce za mu mance da su, ma'ana za mu share su. Allah na mantuwa ne? Wa ma kana rabbuka nasiya. Allah ai bai mantuwa. To amma koda a mu ma a uslubin mu ai muka ce kamance da shi, kamance da shi, ai ba ka yi deleting ɗinsa a tunaninka ba ne, ma'ana ka share shi. Fal yawma nansakum, Allah ya ce a yau za mu share ku, za mu yi watsi da ku. To a lahira Allah ya ce ba ruwansa da kai, ina za ka samu ruwa? Ka dinga kallon kalmomin. A lahira Allah ya ce ba ruwansa da kai, ina za ka sa kanka? Fal yawma nansahum, Allah ya ce a yau za mu yi watsi da su kama nasu liqa a yawmihim hadha, kamar yadda suka yi watsi da haɗuwa da in nasu nan. Kiyama bata dame su ba, kiyama bata dame su ba, bai sa ta a layin da ta dame shi ba, ta ɗaɗa shi ba. Allah ya ce to yadda ya yi watsi da haɗuwa da wannan rana ta alkiyama, Allah ya ce haka mu ma za mu yi watsi da su. Ka duba, ina jin Suratul Jasiya, wakila al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha.
ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا.
Wa ma'awakum an-nar wa ma lakum
ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Dhalikum bi annakum ittakhastum ayati llahi huzwan, sai ce wa garratkum al-hayatud dunya.
هزوا وغرتكم الحياة الدنيا.
Allah ya ce wakila al-yawma nansakum, Allah ya ce za a ce ma 'yan wuta yau za mu mance da ku, za mu yi watsi da ku, kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, kamar yadda kuka yi watsi da wannan inin naku na alkiyama. Mun gane? Wa ma'awakumun nar, Allah ce makomar ku wuta, wa malakum min nasirin, baku da wani mataimaki da zai taimake ku. Sai Allah ce zalikum bi annakum muttaqastum ayatin lahi huzuwan, kaji kuma sai ce wa garratkumul hayatid dunya. Allah ce haka ya faru da ku ne saboda kun riƙe ayoyin Allah abun isgili, sai rayuwar duniya ta ɗauki kafanku. Wato duniya takan iya shafa maka lafiya idan ta fahimci kana farki akan maganan addininka, amma daga lokacin da ka kana game da maganar lahirarka, to ita kuma abun za ta shigo maka. A wata sura Allah yake cewa wa zaril ladina takadu dinahum la'iban wa lahawan.
دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة.
To kaji abun ma Allah ce wa zaril ladina takadu dinahum la'iban wa lahawan. Allah ya ce ka fita harkar su, ka yi watsi da su, wadda suka ɗauki addininsu abin wasa, shiririta, ba su ɗauke shi ya taka kara ya karya ba. Allah sai ce wa garratumul hayatud duniya, rayuwar duniya sai ta ruɗe su. Wato ka lura duk inda ka ji an yi maganan sake sakaci da addini, zaka ji agun Allah ke cewa duniya ta ruɗe mutum, duniya ta ruɗe mutum. Lahira ba kuɗin halal, kuɗin halal ma lissafinsa yana ɗagawa masu dukiya hankali, don naira da kwabo za a tambaye ka ta ina ka samu, ta ina ka kashe, balle wanda ya ɗebi biliyoyin haram. Yanzu wannan yana tuna haɗuwa da Allah? Yawwa.
Muminai suna tuna lissafin hisabin dukiyarsu ta halal ma, suna tunanin yadda da su tsaya su kare ta a gaban Allah. To bare wadda ya je ya wawuro na haram. Jama'a, mun fahimta? To duk inda ka ji sakaci, wasa da addini, to za ka ji agun rayuwar duniya take ɗaukan kafan mutum. To daga inda kuma rayuwar duniya ta ɗauki kafan mutum, halaka ta zo. Halakan nan tana zuwa, Allah kuma sai ya fita harkan mutum. Mun fahimta? Allah ya ce, "Falyawma nansahum alladhina takadu dinahum lahawan wa la'iban wa garratuhum alhayatud dunya." Akwai wata addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa dunyaya allati fiha ma'ash, wa akhirati allati fiha ma'adi, waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair, wal mauta rahatan li min kulli shar." Yace, ya Allah, ka kyautata mun addini na wadda shine garkuwan al'amari na duka. Ka ji abin da Annabi ya faɗa? Aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Allah ka kyautata mun addini, Allah ka taimake ni akan al'amarin addini na. Me yasa? Yace shine garkuwa na duniya da lahira. Daga inda aka yaye addini, wallahi baka da garkuwa. Addini shine komai. Saboda kar ka ɗauki addininka wasa, kar ka ɗauki addininka da shiririta. Duk abu in ana maganan addini ne, to da gaske ake yi. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Duk abu in ana maganan addini, da gaske ake. Ka ɗauki addininka da gaske, kar ka yi wasa da addininka, kar ka yi wasa da addininka. Allah ya ce, "Fal yawma nansahum." To a yau za mu yi watsi da su, kama nasu liqa a yawmihim hadha, kamar yadda suka yi watsi da haɗuwa da wannan inin nasu, shine alkiyama. Allah ya ba da labari, ina jin cikin Suratu Taha, wa man a'rada an zikri ne?
من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce, man a'rada an zikiri, duk wanda ya bijire, ya kauda kai, yayi watsi da alqur'ani na. Man a'rada an zikiri, wanda yayi watsi da musulunci. Man a'rada an zikiri, wanda yayi watsi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa inna lahu ma'ishatan bankan. Allah ya ce yana da wata rayuwa mai kunci, zai haɗu da rayuwa mai kunci tun ana rayuwar duniya. To amma kunci wadda bai yi imani ba yake ciki, da yake akwai yana akan idonsa, akwai yana akan jinsa. Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Kasan Malam Muhammad, mutum yakan samu wahami, sai ya je ya ɗauko jarabar duniya makansa. Shi a tunaninsa wannan abun zai kawo mai sauƙin rayuwa. Yanzu kaga ko sigari kaga mutum yana sha, yana ɗan son ya samu sauƙi sauƙi ne. Haka ne ko ba haka ba? Masifa ce ko ba masifa ba? Masifa ce. Wato wajen lalumen ina zai samu hutu, sai ya ɗauko jaraba makansa. In kaga mutum na shan giya ko na shan wiwi, duka yana so ne ya ɗan wala. Mun fahimta? To sai ya je ya ɗauko jaraba makansa tun a duniya kafin ya isa ga Allah. To ya samu wahami. Kun gane magana? Ya samu wahami, ya samu wahami. Ita mace, ko ki zaman aure ko kar ki zaman aure, dole ki rayuwa da namiji. Ɗabi'a ce, haka ne ko? Mace ta yi alaƙa da namiji ai nature ne. Ta isa ta yi beating wannan nature ɗin? Saboda ko ki zauna da wadda zai baki umarni Ya hane ki, ya ce ki yi, ki yi, ki bari, ki bari, ko ki yi da oganki a ofis. Ina shi ma zai baki umarni. In a ofis ya baki umarni, ke saki ce ba za ki bi ba ne? Haka ne ko ba haka ba? So da safe, ko kin yi aure ko baki yi aure ba, akwai good morning sir da safe. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ina kika je, ki ta tunanin ya da ki kare kanki, me yasa baki yi kaza ba? Idan mutumin banza ne ya miki maganan batsa, ba yadda kika iya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To wadda Allah ya mishi gamdakatar, idan ya zo ɗauko al'amari sai ya ɗauko na dace. Wadda ya taɓe sai ya ɗauko kishiyar dace, shi kuma a matsayin dace ne. Duk waɗannan rigingimu da ake yi na hakkokin mata da sauransu da sauransu, ana yi ne akan matan musulmai. Duk karkara ba ɗayan biyu, akan matan musulmai. Saboda haka duk misali idan an zo bugawa, za a buga shi ne akan matan musulmai na arewa. Kun fahimta? Bautan da matan wasu wurare suke yi, matan arewa ba sa ɗayan gomansa. To amma da yake su suna da 'yancin su yi fitsararsu yadda suke so, to suna su ba tauye haƙƙi ba. Ka taɓa bin wani lungu a cikin garuruwan musulmai kai karo da wata mata tana ɗaukan kankare? Jama'a, mun fahimta? To amma na waccar da aka barta ta ɗauki kankare ta je ta yi abinci wa mijinta ya ci, kar ka ɗauka wallahi suna ganin wai wannan an tauye mata hakki ne. Wannan dai da take kule a gidan aure ita ce aka tauye mata hakkinta. Jama'a, mun fahimta? To haka ne. Duk wannan maganganu da kake jin musulunci suke bibiya, shi yasa nake gaya ma 'yan uwa sau da yawa, yana da kyau addinin mu babu tsarin da bai zo da shi ba. Da yawa waɗansu musu suke buɗe ƙofa waɗannan fajirai su samu inda da su makale. Ai aka ce sai bango ya tsage ko? Tunda ku suke nufi, kun gane ku suke nufi, addinin ku suke nufi, al'ummar ku suke nufi, to sai ku shirya mu haka saboda fuskantar wannan ƙalubale. Jama'a, mun fahimta? Ba wacce ta dace ta samu kula irin mace. Mun fahimta? Saboda haka ku riƙe iyalanku da kyau, ku yi tarbiyyarsu. Ke kuma in ma baki yi zaman aure ba, ai za ki yi zaman wani ƙato. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne, haka ne. Saboda haka ana hure musu kunne, a'a, an kule ki, an miki menene, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Eh, ke ai kina da addini. Saboda haka ba za ki rayu kan abin da kika ga dama wajen yi ko bari ba. Idan kina da ra'ayinki kuma sai ki duba addininki kuma me ya ce. Jama'a, mun fahimta? Idan addininki ya umurce ki sai ki kiyaye, idan addininki ya hana ki sai ki hannu. Kuma kana ganin wannan tunanin da su iya galaba akan mutanenmu ne? A kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Yadda kike ganin kin fitsarance, to ga sunan ki je ki ga yadda 'yan mata suke sakan Ƙur'ani yadda ya kamata. Ta fi ki komai kuma ta fi ki mutunci. Ko ke ce aka ajiye ki, aka ajiye ta, aka ce wa babanki ya zaɓa, ita zai zaɓa. Haka ne ko baka ba? Ga sunan, ka je ka ga yadda suke fita da first class na tafsirin Qur'ani da haddan Alqur'ani. Ta fi ki bokon, ta fi ki addinin, ta fi ki mutuncin, kuma tana rayuwa a cikin al'umma. Ba shi kenan ba? Shi kenan. Sai kuma ki je ki yi ta abubuwan da zaki. Ƙarshen dai alewa ƙasa, ki rubuta ki ajiye. In dai duniya ce, ai ta tafi da dubban ki. Kuma akwai mummunan fitsara irin faɗa da addini? Wallahi ba.
Suna nan duk wannan maganganun da kake jin, kar ka ɗauka wai ana yi ne don a ceto mata, ana yi ne don a yi faɗa da addini. Saboda haka yarinyar da take gidan ubanta ake kula da ita, ake mata tarbiyya, ko matar da take gidan mijinta ita ce target. Yanzu idan tozarta mata mummunan abu ne, waɗannan karuwan bayan garin akwai masu tozarta mata irinsu? Idan mata da su nemi hakkinsu wani ya tozarta su, waɗannan karuwai da suke Sabon Gari da irin waɗannan bayan gari da sauransu, akwai masu walakanta mata irin waɗannan karuwai? Babu. Ai jinsinka ya tozarta ka shine tozarci. Ga karuwai a bakin titi, mutum zai wuce suna kawo kansu, suna tallan kansu. Akwai masu walakanta mata irin waɗannan karuwai? Kina ya mace ki je bakin titi ki tsaya kina jiran namiji, in ya tsaya ki kawo kanki ki tallata mishi. In kuna neman masu walakanta mata, akwai wanda ya wuce waɗannan 'yan iska? To yanzu su ba su bane matsalar, waɗannan karuwan bakin titin na cikin gidan aure su ne matsalarsu. Iya matsalarsu kenan wannan na gidan auren. Ku riƙe aurenku da kyau, ku kuma ku riƙe matanku da kyau. Ku kula da matanku, ku yi musu yadda addini ya ce a yi. A je zuwa Allah yana nan, Allah zai kare addininsa ko ba kowa, ko ba kowa Allah zai kare addininsa. Idan mata suna neman haƙƙinsu, waɗannan fitsararrun TikTok ɗin ba su ya kamata ku je ku buga a kotu ba, yadda suke walakanta ku. To duk waɗannan yara da kake gani a TikTok suna fitsarinsu da sauransu, wallahi abunsu yara ne ma wayayyu masu 'yanci. Waɗannan dai 'yan matan da suke saka hijabin su ne matsalarsu, su ne matsalarsu. Mutu bi gaizikum. Saboda ka da ka ji wata ƙungiya menene menene da sauransu da su, duk irin waɗannan abubuwan ne. Akwai waɗanda suka zo suka kawo mun gayyata irin wannan ƙungiyoyin. Akwai 'yan uwa a nan lokacin da suka kawo muna majalisi a na yamma, zan yi magana akan fyaɗe, menene menene, fyaɗe ya yawaita. Ai mu yanzu za ku zo gaya mana fyaɗe ya yawaita? Mu da kullum muke cikin irgingimin al'umma, ai mun san abubuwan da yake faruwa. To suna so zan gabatar da fefa a game da abin da ya shafi wayar da kan kaza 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 kaza. To bayan sun gama gabatar da maganan, da yake na san channel din, sai na ce musu, to ni har yanzu a karatuna na addini na gagara na bambance tsakanin fyaɗe da zina, domin duk inda ka samu fyaɗe zina ne, duk inda ka samu fyaɗe zina ne. Saboda haka in an yi magana akan zina kawai an haɗa hadda fyaɗe. To tushen fyaɗe daga zina ya taso. Saboda haka zan yi laccar akan zina sai mu shiga fyaɗe. Na rantse muku da Allah, a gun wakilin da ce ba za su yadda ba. Kaga ai su ba su so a yi magana akan zina, akan fyaɗe ne. To fyaɗen ma kar ku ɗauka wai fyaɗen ne target. Waɗannan 'yan mata da ba su zuwa makaranta, ba su kaza, in damuwansu ne ai da duk sun taimake su sun shiga makaranta. Ba shi bane fyaɗen ma, akwai wani abu behind yaƙin da ake yi din, ba wai fyaɗen ne damuwansu ba. Jama'a mun fahimta? Sai ce ba za su yadda ba. Kenan ba za su yadda a je gabatar da laccan a yi magana akan zina ba. To kai ka taɓa jin wannan ƙungiyoyin sun gayyaci wani malami wajen gabatar da ba sun ce musu magana akan zina? A'a. Fyaɗe. To kar ku ɗauka fyaɗen shi ne. Ai musulunci ba fyaɗe ba, ta ba da kanta ma da son ranta ma in zina ne Allah ya hana, balle wacce aka mata da ƙarfi. Kun gane magana? Ba ma fyaɗe ba, ta yarda ma da kanta a yi da ita, musulunci ya yaƙe shi, balle wacce aka mata da ƙarfi. Musulunci zai goyi bayan fyaɗe ne? Ai ki je gidan da kanki da kanki ma ki ba da kanki ma Allah bai yadda ba, kuma annabi bai yadda ba, musulunci bai yadda ba, balle kuma a yi da ƙarfi. To ba wannan bane damuwansu.
Allah ya samu dace. To Allah ya ce falyawma nansahum kama nasu liqa a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Saboda mantawa da suka yi da wannan inin nasu, wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma kasancewa da suka yi suna musu game da ayoyinmu. To sai Allah ya ce
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce walaqad ji'nahum bi kitabin, hakika mun zo musu da wani littafi shine alqur'ani, fassalnahu ala ilmin. Allah ya ce mun fayyace shi daki daki a bisa ilimi. Har yanzu yana daga cikin abin da mutanenmu suka gagara fahimta game da sirrin gano zantuttukan 'yan duniya shine ba mutum ya yi research shine matsala ba, research ne na ilimi ko kuma labaru ne ko kuma bayanai ne. Duk inda Allah ya zo magana akan maganganunsa ko na manzonsa ko shari'arsa sai ya ce a bisa ilimi, nabbi'uni bi ilmin. Allah zai ce ku bar labari da ilimi. Ana magana ne akan ilimi, abin ya tabbata. Akwai wani rahoto da na ji manyan gidajen rediyon nan sun yi, na manta wani gidan rediyo ne, wai 'yan Najeriya a kowane shekara suna albozaranci kowane mutum ɗaya da ton ɗin abinci ko ton ko. To yanzu kai kana ɗan Najeriyan, to ina ma ya samu abincin balle zuba? Kai ka taɓa gamuwa da ko dusa a zube yanzu a hanya? Eh, wayannan manyan gidajen TV rediyon na ji rahoton irin makɗaɗin nan haka a Facebook, wai an yi ƙididdiga irin wancan makididdigan da suke musu ne, wai kowane ɗan Najeriya yana ɓarnata abinci ko ton 100 da nawa ne a kowane shekara. Don Allah ina ya samu abincin balle ɓarnata? Yanzu akwai wadda ya isa ya zubar da abinci a Najeriya? Don Allah akwai? To amma wai ƙididdiga irin wannan fa ƙididdigan ne aka musu suka cire subsidy. Eh, Malam Muhammad, kaga wannan ƙididdigan kar ka bambanta shi da irin in an yi menene na sarauniyan kyau, gasar sarauniyan kyau, sai a fito da wata a ce wannan ita ce sarauniyan kyan Najeriya. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? To irin wannan ne duk wannan labarun da suke basu. Saboda haka shi wadda kawai bayi da lissafi sai ya hau kan wannan rahoton sai zo ya ce zai gina al'ummarsa a kai. Duk irin wannan rahoton ne. Yanzu waɗannan 'yan mata da ake nuna kita su ne sarauniyan kyan Najeriya, ita ce sarauniyan kyan Najeriya, sarauniyan kyan masu fitsara ne. Haka ne. Yanzu kai kaga waɗannan yara sun yi kama da a ce ko a anguwansu ita ce sarauniyan kyau? To fa irin wannan calculation ɗin ake yi sai a muku bayani akan tattalin arzikinku, sai a muku bayani akan al'ummarku, a muku bayani akan talaucinku, a muku bayani akan abubuwan da aka muku. To idan ka samu wadda bayi da lissafi a cikin shugabanni sai zo ya ɗauki wannan polisin sai ya ɗora al'ummarsa kai. Haka ne. Bincike wadda aka yi shi bisa ilimi, bincike wadda aka yi shi bisa ilimi shine ake magana. Misali man sagir a ce mu ci gaba da karatu. Mun fahimta? To magana dai na duk abin da za a yi a gina shi akan ilimi. Karka yadda wani ya zo maka da lissafin shirme. Yawa, kar ya zo maka da lissafin shirme ya zo ya dora ka a kai saboda ya wani bincikensa. Akwai wanda suka taba zuwa suka yi maganganu akan aurar da yara ƙasa da shekara 18, su ne under age ko? Ƙarya ne, ba under age ba ne. Yariya ta kai shekara 16, 17 ba under age ba ne, ba under age ba ne. To suka ce in aurar da su na kawo yoyon fitsari. Sai muka ce mishi to malam, yanzu mu mun san asibitin da ake kula da masu yoyon fitsari, shin za a iya zuwa saboda a tabbatar da wannan bayanin da kai bisa ilimi ne, a tantance masu yoyon fitsarin guda nawa ne 'yan matan da aka yi auren su, guda nawa ne tsoffin mata waɗanda suke yoyon fitsarin? Kusan a cikin 25 da aka samu, ko ɗaya ma ba a samu budurwa a cikinsu. Daga mai 'ya'ya bakwai ne, mai 'ya'ya kaza ne, kowace da sababinta. To yanzu wannan binciken a bisa ilimi aka yi shi?
Sai a je idan aka samu ga 'yan mata a 20, 15  'yan mata ne da aka musu aure da wuri, to sai a ce eh, wannan binciken da gaske ne. To kar ku yadda ana zuwa ana irin wannan binciken, a zo ana ɗora muku, ana canza muku tunani, kai kuma ka zo kana kumfan baki wa mutane a kai. Eh, duk wanda ya ce maka wai in aka aurar da yarinya kafin shekara 18 ko kuma sai ta kai 18, in ba ta kai 18 ba akwai yoyon fitsari, wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Eh, kuma duk zinace zinacen da za ta yi, in mazinaciya ce, shi wannan bai kawo yoyon fitsari. Eh, aure ne yake kawo yoyon fitsari. Aure ne yake kawo yoyon fitsari. Eh, eh, kasan haka muke da su, suna mana kallon haka, haka muna musu kallon haka. Eh mana. Yanzu wani zai je ce malam na magana akan abin da ba yi da ilimi a kai. Ai cewa muka yin ilimin ne a zo a nuna mana a ƙasa, ba shi kenan ba? A zo a nuna mana a ƙasa, a nuna mana 'yan mata masu yoyon fitsarin, mu nuna muku adadin matan da suka manyanta masu yoyon fitsarin sun fi su. So kuma idan aure da wuri shine yake kawo yoyon fitsari, auren da aka yi shekara 30 zuwa 35 baya, ai da duk kusan 'yan yoyon fitsari ne. Ai da kusan duk 'yan yoyon fitsari ne. To haka ne, irin wannan lissafin za a je a ɗauko a zo a watsa musu. Ita mace aurenta da wuri ko rashin wuri yana alaƙa da ƙosawarta. Wata takan kai shekara 18 ɗin, yanayin ƙosawanta da halittanta ba ta ƙosa ba. Wata kuma tana shekara 15, 16 sai ta haifi 'yan biyu ma. Wadda bayi yawo shine zai samu kulewan kai a nan. Akwai inda zaka je in ka ga 'yan matansu 'yan shekara 14, 15, 16, a nan sun kai 'yan shekara 25 biyar. Saboda haka ya danganci yaya take. Ko gida gida zaka ga kanwa yanayin kirarta da kosawanta daban da na yatta. Saboda haka ana lura ne da yaya take, ba wai akan ɗora ma'auni ne a ce 18 ba. A kota ko ta kai 18 ɗin, yanayin kosawanta da kiranta za ta iya samun matsala a gun aihuwa. Haka ne, haka ne. Eh, Allah ya sa mu dace. Walaqad ji'nakum bi kitabin, Allah ce mun zo musu da littafi, fassalnahu ala ilmin, wanda muka yi bayanin sa daki daki akan ilimi, hudan, Allah ce littafin nan shiriya ne, wa rahmatan, kuma littafin nan rahama ne, liqaumin yu'minun, Allah ce ga mutanen da suke imani da Allah. Shi alqur'ani ilimi ne, cikakken ilimi da ba wani ilimi sama da shi, ba kuma ilimin da yayi kama da shi. Sannan wannan littafi na alkur'ani shirya ne, wadda ya bi shi ya dace, rahama ne, wadda ya bi shi ya riƙe shi ya shiga cikin rahama ta har abada. Allah ce idan sun zama masu imani da Allah. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Yau su malama su yau akwai yanke yanke.